Kishiyata. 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 Kishiyata.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Mero?
Na'am Alhaji.
Lafiya kuwa?
Alhaji, me a buhun nan?
Wannan mantuwa ne. Abokina ne Alhaji Kabiru ya manta a motata. Sai na shigo mishi da shi, yanzu nake son ɗauka sai in tafi mishi da shi.
Amma Alhaji, to me a cikin buhun nan haka?
To, Mero, ai ni ban buɗe ba, ban san abin da yake ciki ba. Kuma kin san ai bai kamata saboda mutum ya yi mantuwa a wajen mu haka kawai mu buɗe ba. Ko don tsoron ma kin san Allah ya ce wala tajassasu, ko kada ku tsananta bincike, shi yasa. Kuma in ma kuɗi ne a cikin Mero, ai mun samu kuɗin ma da yafi wannan, ke kin sani. Ko amma dai ba na son ɓata miki rai, ko in buɗe?
A'a, ba shi. Ka bar masa kawai, kar ka buɗe masa kayansa.
Yawwa, to shi kenan. To shi kenan. Amma ya jikin naki, Mero na?
Alhaji, jikin da sauƙi, ya yi sauƙi sosai gaskiya, ba kamar da ba. Kawai dai yanzu ɗan ƙaiƙayi ne yake yi kawai kaɗan kaɗan.
Ko Ubangiji Allah ya sauwaƙe, Mama Khalifa. Ai za ki ji sauƙi, za ki dawo kamar ba abin da ya taɓa samun ki.
Allah ya sa.
Amin.
Alhaji?
Na'am.
Bari in barka.
To.
Bari na je, lokacin shafa magani na yayi.
To.
Sai ka fito.
To, zan zo in taya ki yanzu. Zan zo in taya ki.
Na ce Alhaji ba?
Eh.
Ko da yake ma shikenan, sai ka fito.
Ƙuraje ƙanana masu wari da ƙaiƙayi har sai an rasa wanda zai je kusa da ita. Sun haɗu da sharrin zumbu, shi kaɗai ne zai iya wannan aikin, shi kaɗai ne yake da ƙwarin zububu.
Ƙwarin zububu?
Ƙwarai da gaske, ai shi aka aika yi wannan aika-aikar. Ni da zumbu ba ma ga maciji, na san sharrinsa, ya san nawa, saboda haka zan baki makarinsa.
To fa, ɗan muƙyaƙis, wato kuma kuna da abokan adawa a cikin sana'ar taku kenan?
Ba a fiye samu ba, saboda mugun aikinmu, mu kanmu muka rangwanta saboda wutar ta ɗanyi sanyi.
Mun shiga uku.
Ƙwarai kuwa, wannan aikin duk inda muka shiga kuna biye da mu, daga nan har gaban mahalicci. Da yawa na tsoron zumbu, amma ni kaɗai zan iya maganin shi. Ga wannan. Tun kafin ki zo aka haɗa shi, idon baƙin jaki da idon biri, sannan a ciki akwai hawayen idon makauniya.
Tabɗijan aiki sai me shi.
Ke kuma za ki nemo ƙasar sabon kabari a jiƙa te wanka da shi. In dai te wannan za ta neme shi ta rasa, zai kuma koma kan wacce ta yi mata shi.
Shegiya, ai gare ya koma ɗin. Ai ni muƙyaƙis haka nake so. Wannan shine zai tabbatar da cewa itan ce ta yi wannan mugun abin. Idan aka yi hakan ni yayi min shegiya, ita ma ta ɗanɗana ta ji. Kaga kenan an yi ƙaiƙayi koma kan mashekiya.
Sai buƙatar ki ta gaba.
Ikon Allah, yanzu har ka gano akwai wata buƙatar ɗan muƙyaƙis?
Zai zo yau ko gobe, zai nemi ki koma a cikin satin nan. Idan kika koma za ki mallake shi kamar ɗan da kika haifa ko karen da kika siya.
Muƙyaƙis, kamar karen ne, ka san wani lokacin ɗa kan gagari iyayensa.
Muguwa.
Ai neman tsira muke yi muƙyaƙis, ba mugunta ba ce.
Ki ajiye abin da kika zo da shi, ko kuma ki jira mutane na su zo ki taya mu hira.
Wane mutum, wane aikin mutane? Ai hira manya sai dai manya. Ina ka gani.
Fadila.
Me zan maka? Wannan wani irin ƙwazzaba ne? Na ce ba na yin ka, ba na son ka, na fasa aurenka. Wai me kake so kuma na faɗa maka haka? Na haƙura.
Fadila, ina son ki. Ba kuma zan daina son ki ba. Duk abin da zaki Fadila, wallahi ina son ki.
Ashe ko za ka mutu da raunin sona a zuciyarka, domin na ce maka ba na yi kuma na fasa aurenka. Ba zan kai kaina gidanka ina ji ina gani ga halaka ba.
Ƙarya ce. Fadila, maganar lantana ƙarya ne, an gama maganar ta, babunta an shafe shi. So nake mu gina sabon shafi da ni da ke. Fadila, wallahi.
Kai kake ganin haka, kai kake ɗaukan maganar ta a ƙarya, amma mu da muka je gidanta muka ga abin da ta mai da kai, mu muka san me yake faruwa.
Tuni an gama maganar ta. Ina mai tabbatar miki da cewa yanzu magana ce tsayayya nake so mu tsaye tsakanina da ke Fadila. Wa ke maganar lantana dan Allah dan Annabi? Dan Allah Annabi ki tsaya mu tsaye da magana ƙwaya ɗaya da ke dan Allah dan Annabi.
Haka kake gani, kaga ni ba zan tsaya ina jin sauraron maganganun ka ba. Yanzu ma watakila maganin da ta maka ne ya karye shi yasa ka iya zuwa nan. Sai ka je can ka karata da ita ta karasa mai da kai abin da ta mai da kai. Kaga tafiya ta.
Inna lillahi. Fadila. Fadila. Wato dramar da muka shirya da lantana ta take bibiya ta kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke kuma lafiya kika shigo mana haka kina hushi?
Ni da wannan ƙwarzababben mutumin ne. Na yi blocking ɗinsa fa, amma dan masifa kullum yana ƙofan gida yana jira na. Wannan wacce irin masifa ce?
Har yau wannan yaron tun da yayanku ya mishi magana ba zai daina zuwa ƙofar gidan nan ba ko?
A waje na same shi yana neman ɗan aiki.
To Allah ya bashi lafiya.
Ke ma ya kamata tun da hadi har Mukutar ya maganar zancen auren nan, ya kamata a san abin yi. Wannan yawon zancen ya isa haka. Auren kome ba sabon aure ba. Kun tsaya kuna wani shiririta, kuna ta wani ɓata wa junanku lokaci, don wannan ɓata juna lokaci ne. Ya kamata dai da ke da shi kusan abin yi wallahi. Ko kuma ran kowa da kake hashi ya ɓaci tun ma baki ba.
Gaskiya Fadila, ni ma tun kwanaki nake son in miki wannan magana. Kawai dai Allah bai yi zan miki ba. Ya kamata ki san na yi.
Shikenan, zan masa magana insha Allah ba za a wuce satin nan ba zai zo.
Ya kamata dai ka.
Ya dai fi miki, ya kamata a san abin yi.
Harkar da aka fara ta lami lafiya, harka mai kyau. Harka mai kyau. Amma ga Fadila na ta burkice ga baki ɗaya. Kama kasa gane me ma take nufi. Suka ce wacce aka jefa. Amma magana ta gaskiya, in dai gaskiya ake so a faɗa a kuma fahimta, lantana ce ta ja wannan masifa. Tun da wannan ta zo gidansu ta yi wannan tijarar, shikenan abubuwa suka lalace. Amma gaskiya akwai laifina da ban nuna wa lantana ɗan tasha ba ne ni a ranar wannan maran ba shi ya kamata mata ba, dukan tsiya ya kamata mata wallahi a lokacin. Sha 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 lusari da baka take ta ba. Gashi ta ana ƙara ka jin daɗi. Idan Fadila ta kubce ya zan yi? Banza aikin wofi.
To ai honorable, rashin zuwan naka ai shine babban matsala. In ka san mutanenmu ba sa ba da uzuri. In ba dan Allah ya sa sun fahimce mu ba, za sai a samu matsala.
Wallahi shugaba, ni kaina ban so haka ya kasance ba. Amma kuma ina so ka tuna da abu ɗaya. Duk abin da aka ce iyali sai a hankali.
Ai lalle sanin haka ne yasa na matsa lalle sai an baka uzuri.
Haka ne. To ya yi daidai. Wato shugaba, in Allah ya sa abubuwa suka yi kyau, to kai ma kana da kyauta ta ban mamaki.
Masha Allah.
Kuma in Allah ya sa muka shiga majalisar ƙasa, to duk fa abin da aka nemo Sai an tsakura maka da kai da ire-irenka na kusa.
Banda haya kai honorable, akai namu ne, kuma kai na jama'a ne. Ba yadda za mu bari tikitin ka ya faɗa hannun wanda ba mu da tabbas a kan shi. Dole koma mai mu gyara shi.
To na ji daɗi.
Muna farin ciki da wannan al'amari.
Na ji daɗi ƙwarai, na ji daɗi ƙwarai, na gode, na gode.
Kai, mun gode honorable. Mun gode honorable. Kai, yayi.
Alhaji Bello, yadda na ga kana ta sintirin zuwa banɗaki a cikin jirgin nan, wallahi ni karan kaina da nake tare da kai har na ji kunya. To amma me matsalar ne, Alhaji Bello?
Alhaji Ali kenan. Basir ne ya dame ni.
Tun banda abin ka, Alhaji Bello, da alhikima a duniya, har zaka Basir ya takura maka?
Alhaji Ali kenan. Kai fa ka san commitment dina. Ba ni da lokacin da zan samu in je office ɗinsu.
Yawwa, ga nesa ma ta zo kusa.
Ai kamar signboard ɗinsu nake gani.
Ƙwarai da gaske ka gansa. Kawai sai mu je ga lambar waya.
Cibiyarmu ta Alhikima mun tanadi kyakkyawan tsari domin kai muku magunguna ga waɗanda suke buƙata. Muna iya aika muku magani gidanku ko kuma wurin kasuwancinku ko kuma masaukin da ka zo ka sauka in kana bakunta a gari. Mu kuma mu ɗauki maganin mu kai maka daidai da matsalar da ka faɗa mana insha Allahu Rabbi. Ko da kana da ayyuka da yawa ko kuma yawan zirga-zirga, to wannan cibiya ta Alhikima tana tare da kai a duk gun da kake. Ka kira lambobin wayarmu ka isar da saƙon ƙorafinka, mu kuma mu isar ma da magani a ƙanƙanin lokaci. Ku ƙulla alaƙa kyakkyawa da cibiyar Alhikima ta hanyoyin da ya dace. Kar ku karɓi magani a hannun ɗan talla da sunan Alhikima. Ku zo inda rassanmu suke ko kuma ku tuntuɓi lambobin wayarmu da kuke gani domin zama da lafiya babban jari ne. Ni Abdullahi Alhikima ina yi muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Har da rashin durƙuso da tashi ai ta zama.
Alhikima,
Ko kwa gadon baya yayi ta ciwo ai azama.
karɓi magani.
Nemi kafar warraka a sauƙi Alhikima.
Alhikima,
Yanzu ka ko ina ka zaga za ka ji an tabbatar da su. Sanda jikina ya dinga ciwo su suka ɗaura ni magani.
Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani. Wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali. Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani. Wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali.
Assalamu alaikum. Ni ake kira Gambo Karmami, Gabasawa Local Government, Jihar Kano. Rahama ta Ubangiji ce ta sa har aka gadar mana da wannan magani na HIV. Maganin HIV da nake harhinsa a halin yanzu, wasu tuntuni sun san amfaninsa, amma daga cikin masu maganin HIV akwai 'yan magani, akwai masu magani. Daga cikin 'yan maganin ne wasu sukan ƙayyade takaitaccen lokaci wannan mai cutar zai sha ya rabu da ita. Idan mutum ya sha maganin HIV ƙasa da kwana 90 bai isa ya warke ba. Har ma wasu sukan amfani da wannan kemikal ɗin ne wajen baiwa mai cutar, suna cewa ya sha shi. Amfanin kemikal ɗin a jikin jinin mai cutar HIV, lokacin da suka ƙayyade masa takaitaccen, shi kuma mai cutar yakan sa sauri da hanzari wajen ganin ya warke da wuri. Wasu suna amfani da na ruwansa kamar wannan, wasu kuma da na garinsa suke amfani suna baiwa mai cutar. To shi kemikal ɗin amfaninsa yana gurɓata mutum jini ne. In har ya gama shan maganin, in ya je asibiti aka auna a ranar ba za a ga cutar ba. Bayan kwana 2 in ya koma ya sake auna sai ya ganta. To duka namu ba irinsa ba ne ba. Cibiyar Al-Mubaraka in har ta ba da maganin HIV muna da garantinsa. Har mutum ya ƙari rayuwarsa ba zai ƙara ganin cutar HIV a jikinsa ba. Yadda Allah ya lamunce wannan maganin yake aiki a jikin jinin mai cutar sikila, yaro ko babba ko ma'aurata guda biyu, duk daɗewar cutar sikila a jikin mai ita, idan mai cutar sikila sha shi zai sha mamaki. Magani ne wanda yake ƙone cutar sikila cikin hanzari daga jikin mai ita, kuma ga daɗin sha, abin da ya ba a cewa komai. Malama Minal, sha ki ji a ɗanɗanonsa yake.
Malam, ni da bani da cutar sikila na sha magani?
Ƙwarai da gaske. Ɗanɗanonsa ko yaya yake?
Malam, wannan magani haka ba ɗaci ba bauri kamar zuma?
Wannan sai mai cutar ya yi amfani da shi ma ya ratsa ɓargonsa da jininsa. Ya kori cutar da gaggawa zai yi mamaki. Kaɗan daga aikinsa. Yaro ƙarami na goye zai iya shansa, haka duk girman mutum mai cutar sikila zai iya amfani da shi. Da shi da na wannan jarkar duk ɗaya ne. ₦5,000 ne kacal abin sadakarsa.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna garin Gombe muna nan a cikin garin Billiri.
Unguwar Fushiya muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar.
Idan aka je jihar Borno,
Muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
A garin Kano muna unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
A Abuja kuma muna Area 1 Afo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna ƙasar Chaki muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly.
Waɗanda suke kuma can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Dr. Muhammad Sani.
Amma alaika salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, akramakallah.
Dokta, muna da tambaya. Dokta, shin menene illoli da cututtuka da istimna'i yake haifarwa a jikin mutane?
Istimna'i, akramakallah, shine abin da yake haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam wanda al'umma da dama ba su san ma cewa shine ba a wannan lokacin. Illa ta farko, shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zubar da farin ruwa, zafin tafin kafa da zafin mara, yawan bugun zuciya, yawan mantuwa, sannan yana sa mutuwar jiki idan yayi yawa yakan taɓa kwakwalwar ɗan adam, sannan yana sa tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da istimna'i yake haifarwa, akramakallahu.
Ya yi hotel iman, mun yi bincike da nazari a cikin littattafan addinin musulunci waɗanda suke magana akan magani ta ƙarƙashin cibiyar Al-Yusra.
Na yi nazari akan maganin cutar HIV wanda muka ba al'umma dama su zo su karɓa su ba mu rabin kuɗi idan suka yi amfani da magani suka warke, bisani su zo su ciko mana ragowar kuɗinmu da izinin Allah.
Cibiyar mu ta Al-Yusra ba iyaka nan kawai ta tsaya ba. Muna bayar da maganin hepatitis, ma'ana ciwon hanta, maganin ciwon shiga, ciwon koda, hawan jini, a ɓangaren hadda ko ciwon ido ko ciwon sikila, ko wanda suke shaye-shaye suke so su daina. Muna bayar da taimako da izinin Allah.
Ina mata masu matsala kwantaccen ciki ko matsalar iska? Ina masu buƙatar yin aure? Duk muna ba su taimako da izinin Allah a samu waraka a cibiyar mu ta Al-Yusra. Haka zalika ba da ka muke ba da magani ba, muna mutum gwaji kamun mu ɗora shi kan maganin da ya dace da santa jinyar da ke damunsa. Za ku samu babbar cibiyar mu a cikin garin Kano kan titin Zoo Road, SKY Plaza da ke opposite da Unity Bank, kusa da gadar dangi, shago mai lamba 53.
Za ku same mu a Sokoto, Argungun Plaza, daidai gidan man Ada.
A birnin Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman bene, shago mai lamba 2.
A Taraba Jalingo muna Bardawai, FMC Junction, AU Faruk Boutique, saman bene.
A Kaduna garin gwamna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Ƙasar Nijar kuwa muna Maraɗi, kudu da masallacin Jigile.
Sannan akwai alkawari wanda muka yi mutanen Maraɗi na cewa za mu zo mu gudanar da aikin magani bayan babbar sallah da sati 2.
Bayan sallah da sati 2 shine 13 ga wata. In Allah ya so za mu yi kwana ɗai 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 har 10 muna haɗuwa da masu larura, muna ba su magani suna warkewa insha Allah.
A kwanakin baya mun samu tangarɗa gurin wayanmu inda wasu muka yi kuskuren sa lamba. To wannan account number ta kamfanin mu ce da iya su kaɗai muke amfani. Idan kuka ga wasu bayan wa'annan, kar wanda ya tura kuɗinsa, da iya wa'annan muke amfani.
Na ce ba?
Da ni kike?
Da ke nake mana. Ke ba kya ganewa ne tun da nake ta zare-zaren idan nan idanuna a kan ki ƙir, amma kin kasa ganewa. So nake ki ɗan tashi ki ba mu waje, zan gana da 'yar uwata ko?
Haba yaya Hanne. Wai me yasa ke ba kya bin komai a hankali ne?
To, gwana, mai iya jiyar miji. Ta ce a hannuna ya mutu. Sai ki gaya min abin da kika saba gaya min, ina jin ki. Wannan ɗin ce zan ba a hankali. Kin san dai an aka zube shekarunsu, in dai Awwal bai girme ta ba, to ba za ta girme shi ba. Kin ga ko na haife ta.
Kin ga Nabila, da Allah ki ya haƙuri.
Umma Mairo, ba komai. Maganar sirri za ku yi da ita, ya kamata na ba ku waje.
Amma da sai da aka ce da ke tashi, kin san maganar sirrin za a yi. Irin wannan solo su yarinya ta liƙe ta makale miki, ke ba kya ƙauna a ce da ita ta gyara? Wannan tarbiyya ce? Kar ki kuskura in leƙo in ganki ki laɓe a bayan ƙofa. Ki kama hanya da kika tafi tiryan tiryan ki wuce. Yawwa.
Gaskiya yaya Hanne ki canza hali wallahi.
So nake in tabbatar ba kowa sakarai. Irin wannan sulu sukai yarinya ta liƙe ta manne, duk abin da za a yi sai dai a yi a gabanta. Yawwa, na ce ba? A dai ƙara gaba, kar ki kuskura ki laɓe in zagayo in ganki kina sauraron abin da nake faɗa. Kin ji na gaya miki. Ni sai nake ganin kamar fa leƙen asiri ne. Shi yasa kika ga gaba ɗaya ni hankali na baya kwanciya da yarinyar nan. Haba. To magani ne gashi. Kai tsaye daga wajen ɗan muƙyaƙis. Sha yanzu magani yanzu.
Ya Hanne. Wannan wani irin magani ne haka? Ni dai na ga bai kama da maganin bature ba, sannan bai kama da maganin gargajiya ba, ko kuma sayin itatuwa.
Gaskiya. To ban da abinki wanda zai ba da magani, wanda yake karɓo magani daga gurin aljanu, ina ruwansa da wani maganin asibiti ko magani da ya kama da wani na gargajiya. Bukata dai muke nema ta biya.
Aljanu kuma?
Ƙwarai da gaske. Magani ne daga aljanu. Wannan magani ɗan muƙyaƙis ya tabbatar min da cewa kin ga idan aka haɗa wannan maganin da ƙasar sabon kabari na namiji, kina shafe jikinki da shi gaba ɗaya, wannan abubuwan da kika gani gaba ɗaya yanzu nan kamar gamo da kasawa za su bar jikinki su koma jikin ita waccan makirar da ta turo miki da su. Kin ga sai ta je can ta karata da ɗoyin da warin da hamamin, ta girbi abin da ta shuka. Mutsiyaciya azzalima, ashe ba gurin ƙananan bokaye ta je ba. Dan ɗan muƙyaƙis ya tabbatar min da cewa gurin wanda ta je ba ƙaramin hatsabibin boka ba ne. Saboda haka maganin biri karan maguzawa. Kuma yanzu zancen ma da nake miki, na tura aje a samu ƙasar kabarin, yaran suna can suna taimako wajen binne gawa.
Yaya Hanne, to bari ki ji in gaya miki. Na daɗe ina faɗa miki cewa ni bana buƙatan irin wa'innan abubuwan daga gare ki. To ni yanzu alhamdulillah na fara jin ƙarfin jikina.
Wai ke dan Allah me isa ba kya ganewa ne? Me isa kullum kike ƙoƙarin ki watsa mai ƙauna ki ƙasa a ido? Yanzu tsakaninki da Allah mai kina ganin zan kawo miki abin da zai cutar da ke ne?
Kin ga yaya Hanne, ni ba haka nake nufi ba. Amma ni dai ba zan yi amfani da maganin da ya saba mu koyarwa addini na ba.
Haba Mero, magani fa duk magani ne. Kuma addinin nan sauƙi ne da shi, babu zafafawa. Akwai fa inda aka yadda in aka shiga hali na yanayi na larura a sha giya. Akwai inda aka yadda ma a ci mushe. Saboda haka neman lafiya ne wannan.
Kin ga yaya Hanne, ni fa na daɗe da faɗa miki cewa ba zan ƙara yin amfani da wani abin da ya fito daga wurin boka ko malamin tsibbu ba. Yanzu nan fa kika gama gaya min idan ne amfani da wannan maganin ciwon jikin Hajiya zai koma.
To sai me? Ai ƙaiƙayin kenan da akan ce koma kan mashekiya. Sai me ta yi an mata, menene a ciki?
To yaya Hanne, in banda abinki idan fa muka riga muka yi amfani da irin wannan abin matuƙar ya koma jikinta daga ni har ita fa har ke kuma mun hallaka kenan.
Wato kin fi son ki halaka ke kaɗai kenan ko? Lallai Mero, lallai Mero, na gode. Ni ina can ina ta faman Walan fakake ina ta faman ɗirki bara ba jallo, in kai gwauro in kai mari saboda in ga na samu abin da zan sama miki lafiya. Wato shikenan na hau mota, na hau jirgin ruwa, na ƙetare ƙorama, shikenan na je na samo miki abin. Ashe ni duk abin zaki ke kallo na ganga ba rufi. Na gode.
Kin gaya hannu. Ni fa ba zan yi amfani da irin waɗannan magungunan ba. Gwara ma kar ma ki wahalar da kuɗin ki ma a banza.
Anya Mero, kin ko duba kin ga yadda fuskar ki ta zama? Kin ko duba kina cikin nutsuwarki, kin ji yadda iska ma ta canza yanayi saboda abin da yake jikinki? Mero, ya kamata kiwa kanki karatun ta nutsu. Ina tabbatar miki da cewa aikin muƙyaƙis kamar yankan wuƙa yake, saboda ni na gwada na gani ba irin aikin saurin gama garin bokayen nan bane.
Bari ki ji in gaya miki, komin kyan wa'innan magungunan wallahi yayi hannu sai dai in mutu da wannan laluran da take jikina, amma ni dai ba zan taɓa yin amfani da irin wa'innan magungunan naki ba.
Haka kika ce ko Mero? To shikenan, na gode. Na gode duk faɗi tashin da nake akan ki ba kya gani ko? Tunda kika ji kika gani akan wannan taurin kan naki na tsiya, wannan makiran matar, wannan mara imanin azzaluman matar ta soke a gaba sai ta ga bayanki. Allah ya ji kanki. Tunda haka kika zaɓa, ni na tafi, alaba mu alheri.
Alhaji.
Eh? Menene?
Haba Alhaji, ina matsayin matarka kuma ina matsayin zamanka nake a cikin gidan nan ka ce min menene?
Wace irin magana? Ni yanzu ba ni da lokacin da zan tsaya in saurari wata magana. Hankalina ba a jikina yake ba. Ke ma kuma kin sani matata ba ta da lafiya. Babban burina yanzu shine in san yadda za a nema mata magungunan da za ta dinga amfani da shi har Allah ya kawo sauƙi. Ki bari in ta samu sauƙi sai ki zo mu yi magana.
Ikon Allah.
Ikon gaske, ai gaskiya na gaya miki. Don haka duk abin da za ki faɗa ki ajiye shi har sai Mero ta samu lafiya.
Wace irin magana Alhaji kake min haka? Kenan ni ba ni da wani muhimmanci.
To dakata sai ki, tunda ba za ki ji abin da na faɗa ba, sai ki ta maganar, ki zubar da maganar, ni dai ba ni da lokacin da zan saurare su.
Yaya, na san wannan kira na yau ba banza ba, akwai labari.
Yau wani labari mai daɗi. Ina so in gaya miki ma akwai sabuwar fa matsala.
Matsala kuma yaya? Me yake faruwa? Wani kashe matsalan gidanki za ta ƙare ne.
Sai ran da Mero ta bar duniya.
Ai tana hanya. Yanzu dai me ya faru?
Kin ga tun lokacin da aka yi aikin nan babu abin da ya canza wallahi. Duk da wari da ɗoyi da Mero take yi, Alhaji ji yake kamar ƙanshin turare. Ko tsanan maganinta ma baya yi. Ni fa gani nake ma fa aikin nan kamar bai kama Alhaji ba.
Alhaji ai shi ma tsayayye ne yaya. Amma na yi mamaki da har yanzu ya kasa jinye jikin shi daga jikin wannan ƙazama.
Bilki, ko kula ni fa baya yi. Yau fa sati guda kenan da yin aikin nan, amma bai fi so uku na ga Alhaji da idona ba. Ni ya ɗauki matsana kawai ya ɗora min saɓanin kamar ma ni ce Mera.
Ki haƙuri yaya. Mun je ƙarshen labari. Ai tun da muka je gun Zumbur, to buƙatar mu ta gama biya. Ke in Zumbur ma ya gagara, za mu tsallaka ko ma ina ne don buƙatar mu ta biya.
Ba abin da ba na yi. In ci kwalliya, in shafa hoda, in zizara jan baki, amma a banza baya ƙaunar ganina ko kaɗan. Ni gaskiya, gaskiya Bilki, kawai abin da ya kamata zan sallama Alhaji Mero kawai ni in huta raina, na gaji da wannan abin. Bilki, ni fa tsoro nake yi kan rabu da 'yan kuɗaɗe na. Duk fa wani abu da na tara na mallaka tun ina yarinya ta ya ƙare akan wannan abu.
Haba yaya, A ranar biyan buƙata rai a bakin ba bakin komai yake ba. Da zarar mun kawai wannan matsalan, ai sai ki tara abin da ya fi wanda kika kashe.
To shi kenan yanzu Bilki, yaushe za ki zo?
Gaskiya ni ba zan zo ba. Kin san da muka karke da Alhaji wancan karon saboda jikin Mero, kin san ko mu yake zargi.
To shi kenan, haka ne. Ni na zo gidan in same ki.
Shikenan. Sai kin zo.
To shi kenan Bilki, sai na zo ɗin. Ya Ahmed, lafiya?
Hajiya, ya kamata ki karya wannan abin da kuka wa Umma Mairo. Hajiya, ba kya jin tausayi ko kaɗan? Ki fa duba ki gani Hajiya, ko sauƙi ko kaɗan ba ta samu har yanzu. Idan kika kalle ta ba kya jin nadaman abin da kika yi Hajiya? Mahaifiyata, ba kya tunanin makoma?
Kai tsaya! Kar ka sake kawo min irin wannan magana. Ka ku san irin kuncin da Mera ta saka ni a ciki? Ko da yake ba mamaki kai namiji ne baka san zafin kishiya ba. Amma idan baka san wannan karatun ba, ai ka san abin da mahaifinka ya mun ko?
Amma Hajiya, duk da haka matakin da kika ɗauka ya yi yawa sosai. Ina ma laifin ɗan kurciyar nan ki mata ta bar gari ta ci gaba da rayuwarta yadda ya kamata. Amma ƙoƙarin kashe ta fa kike yi Hajiya. Dan Allah ki je kusa da ita ki ji irin warin da take yake tashi. Idan kika kalle ta ba ki jin tausayin ta ko kaɗan Hajiya. Ki fa tuna fa ita fa ta tsaya tsayin daka fa Hajiya. Sai da aka dawo da ke gidan nan. Na rantse da Allah in ba dan ita ba ki sani ba.
Eh, mari ne ma. Ko za ka rama ne? Zai maganin ku gaba ɗayan ku. Ma asiri ta muku zan dawo da ku daidai. Ha. Don ku fa nake irin wannan duk abubuwan. Ina neman mana kwatan mana 'yancin kanmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka.
Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Islamic Medicine cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su, mata da maza suna
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, shine yake bayani. Tare da ni akwai
Zara Muhammad.
Wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira Masturbation Cleanser Kit, mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan, dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate, Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba, wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne Masturbation Cleanser Kit wanda cibiyar Annur take badawa. Kada ka bari wani ya yaudare ka da sunan zai baka Masturbation Cleanser Kit mallakin cibiyar Annur. Ana samun magungunan nan a halastassun ofisoshinmu ko kuma a kira lambobin nan da muka ba da, nan za ka samu ingantaccen maganin Masturbation Cleanser a cibiyar Annur. Muna magance matsala na hawan jini ko matsala na jinnu ko sihiri ko ciwon suga ko matsala na hepatitis A ko B ko matsala na ciwon koda, insha Allah.
Cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine ta sha bamban da sauran cibiyoyin wajen riƙe alkawari da aika muku magungunan ku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wannan cibiya, cikin farin ciki tare da ƙara sanar da al'umma, ta buɗe ofis a cikin garin Kumasi, a nan Abobo number 2, nan gidan sarkin aski a nan cikin garin Kumasi, inda muke da ofis a cikin garin Accra na ƙasar Ghana, anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan, gidan Hajiya Zainab Mai Albasa. A cikin garin Abuja muna nan a Decent Shelter Plaza, kafin ka ƙarasa Life Camp Police Station, nan bene hawa na huɗu, ofis mai lamba 36.
A ƙasar Nijar, garin Niamey, ofis ɗinmu yana nan Karce Lazare, bayan Ekon Lazare N.
Waɗanda suke ƙasashen ƙetare irin Libya zuwa Algeria, waɗanda suke shan wahala kafin samun magunguna daga gurinmu, mun samo hanyoyin aika waɗannan magunguna cikin sauƙi kuma cikin ƙanƙanin lokaci, insha Allah.
Sannu.
A'a, a'a, a'a.
Sannu, sannu. Sannu, Allah sauƙi.
Yaya haka? Yaya haka? Yaya za ku ɗauke shi ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaya ni da na gaya maka, ni da na gaya maka, magani daban ne, sauƙi daban ne. Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci za ku kai shi ƙasar waje? Muna da wata kyauta da Allah Tabaraka wa ta'ala yi mana wacce ba ku sani ba, wanda nace ku bari in ƙaraso da shi yanzu wajen ku ga aiki da cikawa. Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi wa kowane irin bawa ita. In dai ya zo ya ɗaga hannu ya addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Nambar waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam, bismillah. Bari ku gani.
Sunansa? Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwanabe.
Wannan zafin ciwo ne, malam.
Ka gani?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah, eh. Madalla. Idananku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta sammu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba, wayarsa kawai za ka buga. Malam Abdulrazak a shekarar bana in Allah ya yarda da shi za a sauke farali, yana ƙasar Saudiya. Daga nan kuma in ya dawo zai je India, daga nan in ya dawo zai je Dubai. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani, yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa, to ya nemi wannan lambar wayar tasa. In Allah ya yarda, ta kan wa'annan lambobin wayar tasa, ta nan ne za a haɗu da shi a magance dukkanin abin da yake damu.
Hakika na ga zahiri, duk larurar ta same ka, Ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka samu Malam Abdulrazak, insha Allahu sauƙi ya samu.
Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da iko Allah wanda ake gai. In dai magana iska ne ko sihiri ko baki ko ma wace irin matsala, in dai kayan magani baka san ko menene baka, to ka ɗauki lambobi na. In Allah ya ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki za ka samu biyan buƙata da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.
Bismillahirrahmanirrahim. Ina son ki tsaya ki nutsu, ki yi nazari kuma ki duba na tsanaki. Hajiya Rabi, ba na so ki korafi ko ki ji a wata majiya cewar ban sanar da ke ba wannan al'amari da nake ƙoƙarin gaya miki yanzu.
Ka faɗi duk maganar da za ka faɗa. Allah ya sa in iya ɗaukar ta.
Alhamdulillah. Da farko Hajiya Rabi, ina so in haƙurƙurtar da ke cewa ki zama daga cikin masu haƙuri. Domin wannan al'amari yin Allah ne. Allah ne ya umarni a yi. Kuma idan kika bani haɗin kai sai Allah ya goyi da bayanki. Mun gama magana da Hanne, za a ɗaura aurenmu in Allah ya da nan da rana ita yau za ta dawo gidan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, Hanna ka ce fa Alhaji. Haba Alhaji. Me kake faɗa ne? Alhaji, ka manta wace ce Hanne?
Kamar yaya?
Tabbas Alhaji. Ba banza ba Alhaji. Akwai abin da ya faru. Alhaji.
To, in kin yi wannan zargin sai in baki da zargin, amma abin da na sani kawai Hanna za ta dawo gidan nan, za a ɗaura aurena da ita nan da rana ita yau in Allah ya yarda.
Alhaji, ka san kwa irin kasadar da kake so ka ɗauko mana Alhaji? Alhaji, ka fi kowa sanin wace ce Hanne Alhaji. Shin Alhaji, rashin zaman lafiya kake so ka dawo mana da shi cikin gidan nan Alhaji?
Wannan dalilin ya sa na so in yi miki shiru, to amma sai na kalli kina da haƙƙi, ya kamata in sanar da ke. Akwai laifin da bawa in yayi ba a yafe masa? Kar ki manta Allah a cikin Alkur'ani mai girma ya ce afallahu amma salaf, ku zama masu yafiya masu jin ƙai. Laifin da Hanne ta yi har ya kai a ce ba za a iya yafe mata ba? Me yasa baki da afuwa da tawakkali? Kullum ina nuna nusashe da ke rayuwa yanzu yanzu nan za ku rabu a ce ba mutum, amma bai ishe ki izina da darasi ba.
Alhaji, anya kwa kana addu'a Alhaji?
Dakata. In sa a yi addu'a ko in yi addu'a da kaina, duk abin da kike zato a kansa nake. Rayuwa ta gaba ɗaya akan addu'a take. Wani abu kika ga nake yi wanda ya sauka daga layi har za ki kalli idona ki gaya min wannan? Da Allah ki kiyayi kanki. Menene a ciki? Kan na da matata wacce na fara aure kafin ki. Me yasa ba ku da lissafi ne? In an ce an yi magana kishiya gaba ɗaya sai ku dabarbarce duk inda aka zama, kuma a ƙarshe ku zama ku ne cikin nadama. Wannan ai ba daidai ba ne. Duk irin nasihar da ne miki da haƙurƙurtar da ke da ne ba za ki iya haƙura ba sai kin biyo ta haka? Ita ba ta yi kishin cewa ita ce a gidan na kawo ki ba, sai ke za ki kishin za a da ita? Da Allah ki sha ruwan sanyi. Ba na son in same ki da haka, ban nuna miki ɓacin rai ba, kai ki bullo min ta haka. Ina son ki bani haɗin kai da goyon baya matsawar kina son mu zauna lafiya a gidan nan.
Alhaji.
Alhaji, na ce waya maganan auren Nabila ne, ina aka kwana?
Auren Nabila kuma Mero? Ana cikin maganar rashin lafiyar nan taki, yaushe za a ɗauko wani maganar aure?
A'a Alhaji, kar ka ce haka. Dan bani da lafiya shikenan sai a ce ba za a yi auren ba, idan kuma ban warke ba fa?
To haka ne gaskiya. Babu damuwa, za a yi yadda kike so ɗin, za a yi auren. In Allah ya so ya yarda, zan yi ƙoƙari in haɗu da magabatansu sai a san abin da za a yi ko?
Yawa Alhaji, to ko kai fa?
Za a yi Mero na, za a yi.
Alhaji, wannan kallon kuma fa. Tunda muke da kai baka taɓa min irin wa'annan kallon ba.
Ba komai, ba komai Mero na, ba komai, ba komai.
Ka san abin da yake damuna? Allah Allah nake yi wannan yarinyar Lantana ta gama idda a zo ya auren nan. Saboda wallahi kullum kullum Husna babu irin sabon kalar iskancin da ba ta shigo mai shi a cikin gida. Kullum sai ta kawo min tashi hankali na daban sabo a cikin gidan nan.
To ai Jamilu, ni idan har zuciyarka ta tafi ka yarda da abin da kake faɗa, to me zai kana ganin abin da kake yi daidai ne maganar ƙara auren? To ni ina ganin me zai hana ka yi abinka kawai, sai dai shawara ina ganin ka je ka sami yaya Nasir ka sanar da shi, saboda baka san ko ba komai zai bada shawara. Kaga in ya so daga baya ita Lantana asanta.
Ba komai, ta dai gama iddar, wannan aidin mai sauƙi ne. Ni na fi so ta gama iddar dai.
Na kwana?
Lafiya lau, ya gida?
Alhamdulillah. Ai a gaggauce aka ce kina nema na, nace tauran sauri yanzu in ko lafiya.
Ito, lafiya ba kalau ba. Domin ina jin wata jita-jita ne a gari yayi yawa, shi yasa nace ka zo ina neman ka.
Subhanallah, kuma ba da wani laifi ne ba ko?
Ba wani laifin da ka yi. Akan maganar tsohuwar matar ka Lantana ne. Ashe daman Lantana boka ce, ba ni da labari? Jita-jita yawa a gari, Lantana boka ce? Bari ya kama da mutum.
A ba haka bane.
Dakata, dakata, ba abin da zaka ce min. Duk abin da yake faruwa na sani. Ta riga da ta shanye ka, sai abin da ta ce shi zaka yi. To na gode Allah tunda Allah sa har ka sake ta kuka rabu, kuma ba wata zuri'a tsakaninku da ita. Da baka sake ta ba wallahi a yau ɗin nan sai na sa ka sake ta. Ko tsafi take da bakin kare sai ka sake ta. Yanzu abin da nake so da kai, ka tashi ka tafi gidan gwaggwanka, mun riga da mun gama magana da ita. Ka je ku yi magana da Hasiya ku daidaita junanku.
Wa?
Hasiya.
Wannan yarinyar kankanuwar yarinyar da bata isa aure ba, duka dudu shekarar ta na wannan yarinyar umma. Wannan ai rini za ta ja mun wallahi ba wani abu ba.
Kankanuwar yarinya in ma kwalla ce ta karewa kankanta, tunda ya mace ce ai za ta kawo lokacin auren, kuma lokacin yanzu aka mata aure za ta zauna a ɗakin mijinta. Saboda haka daga yanzu ba zan yadda ka kuma zuwa ka auro wata mata bare can daban ba, gwara auren dangi yar zuri'a wacce na san.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum Dakata, ba wata magana da za ka yi min sai ka je ka aiwatar da wannan umarnin da na saka.
Ina da magana.
Idan ka je ka da kai min magana da za ka yi min.
Ko maza ba masa ko mata ba masa auren dole yanzu baranta na maza wallahi.
Ina faɗa kana faɗa?
Inna lillahi wa inna
ilaihi raji'un, kuma haka za a yi.
Allahumma ajirni fi musibati.
To na zama masifa kenan?
Kuma mai ga saƙon. Dama na kawo sai mai gadi ya ce a kin ce wani zo kina son gani na. Ba dai jikin ba ne.
A'a, ba jikin ba ne ba. Ai jikin alhamdulillah, warin ai ya ragu. Kuma sannan kaga duk ya fara ma dishashewa.
Masha Allah, alhamdulillah. To dai da Allah Umma Mero, ki ci gaba da riko da lazima-laziman da na baki. Kada ki yi wasa da addu'o'in da na baki na makaru. Kuma da Allah ki ci gaba da ambaton Allah. Wato shi bawa idan Allah ya jarrabe shi da cuta, wata hanya ce ta kankarewar zunuban da ya aikata. A wani hadisi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk bawan da Allah ya jarrabe shi da cuta hanya ce ta kankare zunubansa. Har yi misali da koda a ce bawa ƙaya ya taka. Wato abinda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake nufi a nan, ko da tuntuɓe bawa ya yi, Allah yana kankare masa zunubi.
Masha Allah, alhamdulillah. Kenan ka ce wannan wata hanya ne aka buɗe min na kankaran zunubai.
Insha Allah, insha Allah.
Dama Abu Humaira akwai magana da nake so ne da kai akan Nabila ne. Kwana biyun nan ni ban gane muku ba kai da ita. Kuma sannan tana yawan kawo min ƙorafe-ƙorafe a kanka akan cewa ba ta gane ma lamarinka.
To, gaskiya dai Umma Mairo, a 'yan kwanakin nan na matsa da addu'ar neman zaɓi a wajen Allah. Kuma gaskiya ina ganin kamar zan haƙura da Nabila.
Haƙura kuma Ustaz? To.
Dukkanin larurar da ta damu al'umma aka yassa yadda za a yi. Idan aka zo cibiyar Shifa'un Islamic Center za a samu waraka bi iznillahi, domin ita ce ake walakani da raba gardama.
Aminci ya ci gaba da tabbatuwa a gare ku. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center.
Waɗanda suke Najeriya da Nijar za su iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin. Waɗanda suke Kamaru, Libya za su iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye ta waɗannan lambobin. Haka zalika cibiyar Shifa'ul Medicine Islamic Center tana tura magani a duk inda kuke a duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Wannan nasara ce daga Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki da ya sa muke ba da magani na cutar HIV har ma ake samun waraka gabaki ɗaya a cikin sati 2.
Mutane da dama sun zo cibiyar Shifa'ul Islamic Medicine Center sun karɓi maganin cutar HIV kuma dukkaninsu sun warke a tsakanin sati 2 garanti.
Ina masu fama da matsala ta HB wato hepatitis. Hepatitis akwai type A, type B ko kuma type C. A cikinsu type B ya fi illatarwa sosai. A cikinsu kuma akwai chronic, akwai kuma crisis. Wato chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liver har ma yake kashe masa jiki, yake fitsarinsa yellow da kuma zawo gabaki ɗaya.
Ina masu fama da istimna'i, ma'ana masu biya wa kansu buƙata. Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Idan ka kalli mai aikata istimna'i, kai ka ce sihiri aka yi masa ko son. A hankali a hankali zai riƙa nasassa, ya riƙa haifan masa da yawan mantuwa.
Istimina'i tana jawo matsala ta kankancewar gaba, tattarewar fata. Kai idan ka kalli mai istimna'i in har bai daina ba ya kusa rasa idanuwansa. Kuma dukkaninsu akwai magungunan da muke ba da kuma a warke gabaki ɗaya daga wannan cutar insha Allah.
Ina masu fama da kankancewar gaba ko saurin inzali ko kuma rashin haihuwa.
Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyin ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba.
Muna da magunguna barkatai. Ku dai ku tuntuɓe mu dangane da magance dukkanin irin cutar da take damu.
Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanan gidan kaji cikin Uwar Sauran Plaza a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin junction ɗin Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello Way a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Beni El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block cikin AA Rano Plaza a saman Beni. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso za ku same mu a Line Canal Truwa STV Line Rainfall de la Mort. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta amsa kiran mutanen Libya cikin Misrata.
Za mu zo Libya bayan sallah da sati ɗaya insha Allah har zuwa garin Misrata. A nan ne za mu buɗe ofis ɗinmu insha Allah.
Waɗanda suke ƙasashen waje za ku iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye.
Wannan shine akawun ɗinmu na kamfani, kuma muna tura magunguna ko a ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙance yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin jijiya ne. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa, Ba da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Ba da haka ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi, za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba, ko yana yawan mafarke mafarke ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Sokoto za ku same mu a unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Maitama kusa da CBN da kamfanin MTN, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Lagos za ku same mu a Ogere, garejin Alhaji Isu Ogamboye, ku yadda da Allah. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.